أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. الحمد لله.
Masha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'adu, masu kallon mu yan uwa a duk inda kuke a faɗin duniya, musamman waɗanda ke bibiyan mu a dandalinmu ko in ce channel ɗinmu na YouTube AD Plus Hausa, da kuma waɗanda ke sauraron mu a manhajojin sauraron sauti, da kuma musamman a Apple Podcast da kuma Spotify Podcast da sauransu, da kuma waɗanda ke bibiyan mu musamman a shafuka ko in ce dandalinmu na sada zumunta, musamman su Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp da su Telegram da abin da ya kama da haka, da kuma waɗanda ke kallon mu musamman a tashan Africa TV3 da kuma sauraron mu a Salam Africa Radio. Nike muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalam.
Barkanku da sake kasancewa da mu a wannan shiri mai albarka, shirin da muke mataki Alaramma Podcast, wanda kamar yadda kuka sani kuma kuke bibiyan mu a waɗannan shafuka, musamman ina mai ƙara da cewa kar a manta da idan an ziyarci waɗannan dandali da kuma waɗannan manhajoji, a danna mana subscribe da like sabida samun sabbin shirye-shirye da abin da ya kama da haka. Shirin Alaramma Podcast, kamar yadda kuka sani, shiri ne na makaranta Alƙur'ani bayan Allah a duk inda suke, musamman a faɗin Najeriya da kewaye, sukan shigo cikin wannan shiri domin mu ji rayuwansu da kuma yadda suke mu'amala da wannan littafi mai girma da kuma irin ɗaukan nauyi na hadda da suka yi, wasu tun daga ƙanana ba tare da diba da shekaru ba, domin ya zama izina gare mu da kuma waɗanda ke sauraron mu da kallon mu da kuma waɗanda za su zo a baya, inda shirin ya fice wurin kawo muku manya-manyan makaranta Alƙur'ani gwanaye, musamman waɗanda ke sahun shekarun iyayenmu ko kuma mu ce sun yi jikoki da mu da abin da ya kama da haka, da kuma sahu na biyu matasa ko in ce zaratan manyan malamai masu shekaru da kuma jini a jika, da kuma gaba ta ƙarshe waɗanda kuma za a iya samun ire-iren masu shekaru na, balma in ce ƙanana, ma'ana ina nufin a shekaru misali ƙannenmu, duk da babu yaro ko ƙarami a Alƙur'ani, da zarar Allah subhanahu wataala ya baka wannan kyauta, ya riga ya gama girmama ka duniya, insha Allahu har zuwa ga aljanna bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Sai dai babban bakon namu ba kowa bane face ya makarancin Alƙur'ani kuma matashi, ba kowa bane face dakta kuma alaramma Shamsu Lawan Yahya. Aramma, barka da shigowa shirin Alaramma Podcast.
Barkanmu dai, da fatan kuna lafiya, Malam Usman.
Wallahi alhamdulillahi ya aramma. Sannan masu kallon mu, aramma yana ɗaya daga cikin manya-manyan alƙalan musabaka, amma kafin nan malami ne A jami'ar ƙasa, ma'ana Federal University Dutse, musamman a wannan tsangaya ta Islamic Studies. Malami ne ɗaya kenan, sannan kuma har ila yau yana cikin alƙalan musabaka. Na ce Dutse kai tsaye jihar Jigawa kenan.
Gaskiya ne.
Sannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan alƙalai, memba ne a cikin kwamitin alƙalai na musabaka har ila yau ta jihar Jigawa. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin alƙalai har ila yau na wannan haɗaɗɗiyar cibiya wacce ta shahara da suna Nana Asma'u Binti Usman Dan Fodiyo. Shi ma yana ɗaya daga cikin memba na alƙalan musabaka na wannan cibiya wanda take gudanar da musabaka abin da ya shafi ɓangaren mata. Sannan kuma har ila yau yana ɗaya daga cikin alƙalan musabaka a tasha abokiyar tafiya Gaskiya TV. Suna da Gaskiya TV musabaka, yana ɗaya daga cikin alƙalai har ila yau. Sannan kuma har ila yau yana ɗaya daga cikin alƙalan musabaka na Center for Research and Quranic Studies a Northwest University da ke jihar Kano a tarayyar Najeriya. Amma dai masu kallo da sauraron mu, kar ku manta, alaramma ne, ba alƙalin musabaka ba kaɗai, sai dai wannan yana ɗaya daga cikin ababen da ya fice da su. Arama, barka da shigowa har ila yau. Ina ga hanna zaƙu mu fara tattauna akan abin da ya shafi tarihi tukuna. Saboda na ji 'yan uwa za su yi tunanin diba da shirin dama yana kawo matasa irin ku, sannan ga ka matashi iri na kila da kaɗan kaɗan girme ni, arama. Za mu so mu ji tarihin rayuwa ƙwarai da gaske.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Masu kallon mu da sauraron mu, da farko dai ta ɓangaren suna, sunana Shamsuddin Lawan Yahya. Wannan shine cikakken sunana. Kuma an haife ni a rana ta Alhamis 17 ga watan 12, 1987.
Ya salam.
Wannan ita ce rana ko kuma kwanan wata da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara zuwa na gidan duniya.
Ya Allah.
Kamar yadda ka sani, wannan shine sanda aka haife ni, kuma an haife ni a unguwa ta Sani Mai Nage a nan jihar Kano kenan.
Na'am.
Yawa, a nan na taso da karan fari. Na fara gudanar da rayuwa ta yarinta wadda mutum bai gama sanin ma me yake yi ba.
Ƙwarai da gaske.
So wannan taƙaice kenan. Wannan shine abin da ya shafi suna da kuma abin da ya shafi rana ko wata ko shekara na haihuwa. Da haka watakila shekarun da in ka ɗan girme ni da su ma ba su wuce ɗaya ko biyu ba.
Ko ka girme ni ba, na lissafa shekarun da ka bani, amma alhamdulillahi in an gamu za a ce soyayyen juna ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Na san daga jin ababen da na ambata na kwamitin musabaka, musabaka, Jigawa, Jigawa, nan nan. Na zaci saboda maƙwabtaka da Jigawa gabaki ɗaya can kake arama, ashe Kano ta Dabo kake.
A nan dai aka haife ni, duk da asalin can ne.
Ok, to ka taso a can kenan.
Eh, ƙwarai sosai, ƙwarai da gaske.
To ba tarihin da ya kamata in sani kenan ni da masu kallo da sauraro?
A ya kamata akwai, ƙwarai da gaske.
Na'am.
To kamar yadda ka sani, bayan haihuwa da Allah ya kaddara subhanahu wa ta'ala a wannan shekara, to a nan na taso har na kai tsawon na fara makaranta a mataki na farko, ma'ana makaranta ta allo, har kuma na fara makaranta ta primary kenan a ɓangare na bature, har kuma zuwa secondary. So wanda bayan secondary ne gaba ɗaya kuma na koma Jigawa da zama, kafin kuma a tafi karatuttuka na gaba.
Ya salam.
So don haka kana iya cewa na fara karatu a mataki na farko na rayuwa shine a nan, wato makaranta ta allo, ba islamiyya ba. Da lokacin babu islamiyya da yawa, amma makaranta ce ta allo. Wanda in ka tambaye ni yaushe aka sa ni, ina gaya maka Usman, zan iya ce maka ban sani ba. Na dai wayi gari na ga yayyena suna jana. So da haka aka wayi gari kawai sai in ganna a makaranta, tun kana kuka har ka dawo, ka daina yin kukan ma ka shiru ka yi wayo haka fuskanci cewa
kana nema ka mun haka haka haka.
Na'am.
Ko arama har yanzu bai yi aure ba ne? Na ji ka tsallake wannan gaba.
A'a, ai mutum da baka tambaya ba.
Ina, wannan yana cikin
So Allah ya azurta ni ina da aure.
Ƙwarai
da gaske, mata guda ɗaya da kuma ‘ya'ya guda biyu a yanzu haka haliyan.
Ya salam.
Eh, insha Allah ta'ala.
To Allah Ubangiji ya raya. To kai tsaye gaban da ka fara magana akai, ina ga mu tsunduma.
Amin, amin. Na'am.
Dakta, ko in ce aramma, ya aka fara karatun Alƙur'ani kacokan gabaki ɗaya?
To zan iya gaya maka magana ta gaskiya, ni ban san sanda na fara karatun Qur'ani ba. Ma'ana ba zan iya ce maka yau na wayi gari an yankan mun fom an sani a makaranta ba. Kamar yadda gaya maka, makaranta ce ta allo, ba islamiyya ba.
Ya salam.
Islamiyya ce ke da fom da tsarin shiga da rajista. Amma wannan makaranta ce ta allo. Ita kuma makaranta allo, tun da ba ni ƙarami ne, kusan a gidanmu ni na bakwai ne.
Ya salam.
Akwai to da haka na waye gari na ga yayyena suna jana. So tun kana zuwa kai kuka a da kai gida, haka yau da gobe, yau da gobe, har ka dan fara wayo. Don wani zubin ka je ma ba karatun kake ba, amma za ka je ka zauna, tunda karatu ne ake yi, karatu na allo ba na islamiyya ba.
Kusan iyayenmu a da sun ɗauki wannan ya zama shine mataki kamar nursery.
Ƙwarai, shine ko bai san ko ba za a kai ka ka zauna.
Mutum ko bai san abin da ake ce Eh, mutum bai san me yake ba, kawai zai je ya ne.
Zai je ka zauna a makarantar allo.
Wanda ya zauna kusa da Alƙur'ani da albarkan da ke nan ya kwasa.
Ƙwarai da gaske. Shi ma Allah zai saukan masa.
Ya salam, ya salam.
Ƙwarai da gaske. So wannan haka na taso na wayi gari, kamar yadda na faɗa, ba islamiyya ne ba ni gaskiya. Ka iya ce mata tsangaya, tunda magana ake ta rubutu na allo. Ma'ana hatta waɗannan harufan Larabci sai daga baya ne muka san su, wannan abin da ya shafi riwaya ta Hafsu. Amma wancan khat na Maghrib da shi muka saba. Misali ka ce alif an baki, waw zal, ba alu baki, lallan haƙuri, ba sun mi'ara. So da irin wannan system din kusan da shi gaskiya na buɗe ido na tsinci kaina a wannan. Da haka wannan ta sa na fara da babbaku bayan na yi wayo kenan, na iya zuwa makaranta, na fara da babbaku, sannan kuma haka aka zo farfaru, sannan kuma yanayin karatun dama karatu da a tsangaya ana yin sa karatu kala biyu ne. Wato akwai abin da ake cewa da Larabci kafin Hausa. Akwai da ake cewa tariqatu tadalli, akwai kuma tariqatu taraqqi. Ma'ana a Hausar gida iyayenmu da kakanni suna cewa akwai gangare, akwai kuma sare. Yawa, gangare shine ka ɗauko daga Fatiha ka gangaro ƙasa. Shi kuma sare shi daga nan za ka ɗauko minal jinnati wan nasi misali. Ka gama birabbil falak, sai kuma birabbin nasi, sai birabbil falak, sai kul huwallahu. To kaga sarowa kake yi kana haɗewa. So da wannan tsarin muka fara, kamar yadda ka sani, sai an rubuta maka alam tara kaifa daga fati, daga wala a'udhu birabbin nasi zuwa alam tara kaifa, ka iya su, ka iya biya harufan, ka san kowanne. Sannan kuma a zo a sake dawowa a sake biya ma shi kuma sai kai da wasali. Wai saboda a samu baki ya zauna a kwalwarka tun kafin ma ka shiga cikin Qur'anin gadan gadan.
Ƙwarai da gaske.
So wannan shine gaskiya kusan na iya cewa abin da na fara buɗe ido da shi kenan. Na san harufan ga yadda na san su a da, da haka daga baya da na ji wasu abubuwa da yanayin harufan suke, sai na gani ba abin da na sani ba ne. Ƙwarai da gaske.
Ya salam.
Yawwa, to wannan kusan shine abin da Allah ya kaddara na samu a karan fari na ta wannan tsari din kenan. Insha Allah.
To Allah Ubangiji ya saka da alheri. Duk da na zaƙu tun da ka fara ambatan ga ta inda ka fara karatu, ka ce kuka ambata mana alu an baki wau. Maimakon ji ka ce zal, sai ka ce zal. To ban san ko wannan wata ɗariƙa ce sabuwa da za a haɗa wasu haruffa na tsangaya da abin nan ba. Hakan yasa ni da masu kallo da sauraro ina ga muna da, duk da ba a kafa ba, amma wasu na nan alƙalai ne na kallo misali da kuma saurare. Ya kamata a ɗan rera mana wasu 'yan ayoyi na Alƙur'ani don mu ƙara samun natsuwan tsunduma cikin tattaunawar mu ƙwarai da gaske.
To yanzu kana so karatun Qur'ani za a To shi to zaɓi sura.
Eh, ƙwarai da gaske. A'a, faddal, maftuh, a buɗe yake, wanda zai ba mu nishaɗi da kuma abin da ya kama da haka insha Allah.
To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم.
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Alhamdulillah.
Masha Allah, Ubangiji ya ba da lada, kuma ba mu ladan saurari.
Amin. Amin, amin.
Kai tsaye ai ba sai na tsallaka ko ina ba, sai dai in ce mu tsallaka batun hadda, arama.
Na'am.
Ya aka fara hadda?
To, alhamdulillah, kamar yadda na gaya maka, haddar an fara ta ne a shekaru da ka iya cewa mutum bai gama yin wayo ba.
Ya salam.
Ya taso. Da haka wannan hadda ko kuma hadda ta samu ne sakamakon wancan tsari da aka biyo. Kamar yadda na gaya maka, aka yi farfaro, aka yi babbaku, aka yi farfaro. So aka zo aka fara daga alamtara kaifa zuwa ƙasa, ko kuma daga ƙasa zuwa alamtara kaifa da wasali, a ba wasali, aka zo aka yi da wasali. To bayan ka gama kuma, to kuma sai ka fara ainihin rubuta abin da Allah ya kaddara za ka samu a cikin Alƙur'ani. Misali, gwargwadon abin da za ka rubuta, ko sumuni ne, ko wani abu da bai kai sumuni ba, ko rubu'i, ko wani abu wanda bai kai haka ba, wanda za ka rubuta a allo ne. Da Ƙur'ani kana kalla za ka kwafa. So za ka je ka ƙoƙarin wato haddace shi da nanata shi.
Kenan a haɗe a daidai wannan lokacin mutum yana ƙoƙarin iya rubutu da ƙwarewa a kai da kuma tabbatar da hadda.
Ƙwarai da gaske.
Amma da arama, kafin ka dai tsallaka wannan gaban, still kana da wayo sosai kenan?
Ƙwarai da gaske. Eh, na fara wayo lokacin.
Ya salam.
Lokacin da zan iya rubuta aya. So kaga na fara wayo, kuma an yarda in ɗauki Alƙur'ani, in ɗauki allo da tawada da alƙalami, in rubuta wata sura, musamman ƙananan nan, ko sura ɗaya ko biyu.
Ƙwarai da gaske. Ya salam.
Wanda zan je in ta biyawa, in ta biyawa, wanda akwai ranakun ba da hadda. Tunda makaranta ce ta allo, kamar yadda na gaya maka, za ka samu ana ba da hadda sau biyu a sati. Kamar yadda ka sani, akwai ranar Laraba wanda shine ƙarshen sati, haka nan kuma ranar Lahadi shi ma ana ba da hadda.
Ƙwarai da gaske.
To da haka za ka zo ka rubuto gwargwadon abin da ka biya ka nanata, za ka zo ka ba da allo. Idan ka ba da allo, malami zai riƙe. Kana karantawa yana biya, yana bibiya. So akwai, kaga anan za ka samu dabara guda biyu ko kuma hikima guda biyu. Wato za ka samu hadda, so kuma za ka iya rubutu.
Ya salam.
Ta yadda yayin da yake bibiya, in akwai inda kai ba ta rubutu ba, to za a yi magana cewa lallai ka rubuta ba daidai ba ko ka samu kuskure.
Kenan hadda daban, sannan kuma rubutun shi ma Ya salam.
Yawwa. Kwarai da gaske. Yawwa, to za ka samu kana tafiya da gefe guda biyu ne. Hadda daban a ɓangare guda da kuma shi rubutun. Kwarai da gaske. To da haka a haka aka taso aka fara wannan tsari din, kuma mun yi amfani ne da hanya ta sare kamar yadda na gaya maka. Yawwa, da haka zaka gama wannan sura sai ka ɗauko ta gaba, ba gangarowa zaka yi daga sama har zuwa minal jinnati wan nasi ba.
Ya salam. Ya salam.
To sai zanto daga ƙasa zaka fara minal jinnati wan nasi, haka izu ɗaya, haka izu biyu, haka zaka yi ta tahowa, ka yi ta tahowa da baya da baya har sai ka dawo suratul Baqara, suratul Fatiha. To daga nan ne kaga kayi hadda kenan.
To arama, a daidai gaban nan sare kayo, kana tahowa, kana tahowa.
Na'am.
Duk da ƙarancin shekaru misali, kama a shekara ta nawa ko a shekaru nawa ka haddace Alƙur'ani da zaka iya tunawa misali?
To kafin nan, bari ka ji, wato bayan bana tafiya na kai kamar izu 18, wani abu makamancin haka, na kusa 20. To kuma a lokacin sai yanayin shigowar Hafsu da zamani ya ɗauka. In ban manta ba, ko abin da na manta an gaya maka shine a wancan lokacin riwaya ce ta Warshu ake. Dan dai kana maganar rubutu na allo, ta ma maganar Warshu ake.
Ƙwarai da gaske dama Ƙwarai.
Yawwa, to wato daga baya da na kai wajen izifi 20, tunda na ƙara wayo. To kuma kar ka manta har ila yau, duk da bamu zo wannan ɓangaren ba, ana cikin wannan tafiyar kuma aka faɗa makaranta ta firamare ta tsarin gwamnati. Ma'ana an haɗa abin guda biyu. So kamar yadda na gaya ma, shi sa da na je can naga ana kwasa-kwasai da suke shafi Alƙur'ani ko Arabic, sai naga harufan sun bambanta. To zan ga nan misali, nan a can an ce mani qafun misali, nan sai a ce min qawwau, kuma sai an ga digon Can biyu, can sai in ga ɗaya. To kaga sai ka ga abin, to ka kasa gane wanne ne. To amma alhamdulillah, bayan na kai wannan, so na kai izifi 20 da wannan, to daga baya sai na ajiye allo. Ka gane? Sai na ajiye allo, sai na koma karatu da Qur'ani na Warshu kenan. Kaga na yadda ɓangaren rubutu kenan.
Ya salam.
Eh, wanda ni kaina daga baya yanzu ina cewa da ban yadda bai kamata ya kamata a haɗe ɗin gaba ɗaya. Yau to sai na koma da karatu da Alƙur'ani a kuma tsari na Warshu ɗin dai. To wannan zan zo in ba da Qur'ani a riƙe.
Gafaka kenan.
Yawwa, in ba da Qur'ani a riƙe ina karantawa. So abinda aka yi na gyara ko sauransu a gyaggyara mini. So wannan ya bani dama kusan na yi sauka ta farko, abin da ya shafi ko kuma hadda ta farko da riwaya ta Warshu kenan.
Ya salam.
Ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah. Kenan duk da haka da Ƙur'anin kenan har ya kai ga an haddace. Amma duk da haka a amsa ta dai. A shekara nawa za ka iya hakaitowa ka haddace Alƙur'ani?
To zan iya cewa gaba ɗaya in ka haɗa, ba zan wuce shekara 16 ba na kammala Alƙur'ani gaba ɗaya. 16 zuwa 17 na kammala hadda gaba ɗaya, ƙwarai da gaske.
To masha Allah.
Dan lokacin ban gama secondary school ba. Ƙwarai da gaske. Ina secondary school na haɗa hadda. Ƙwarai da gaske.
To Allah Ubangiji ya saka da alheri. Duk da haka ka fara ambato maganar karatun boko a tsarin da ka taho na karatun allo har aka koma Islamiyya misali. Sannan kuma na san baƙi masu sauraron mu da kallon mu sun ji na ambata alaramma, amma kuma sai da na ce dakta. Ya aka haɗa da zarar an ce dakta dama an san ɓangaren karatun boko ne.
Gaskiya ne,
To ya aka yi ka haɗa wannan karatuttukan, ga tsangaya ko in ce ga karatun allo kuma sannan ga dakta?
To ai wato kamar yadda na gaya maka, a ɓangare guda ana wancan tsari na makarantar allo, ita dama ka san tsarinta daga ranar Asabar ake karatu zuwa ranar Laraba. Yawwa, to kuma bayan na ɗan yi wayo shekara 6 haka ko na makamancin haka zuwa 7, to kuma to tunda akwai Islamiyya. Na ce Islamiyya ina nufin primary school ce. To amma ana gudanar da karatuttuka da suka shafi ilimi na addini, ba primary zalla ba ce. Saboda shi ra'ayin mai gidan mahaifi bai cika san ka je ka karanta boko zalla ba baka da addini. Da haka kuma za a sa a Islamiyya a primary school, to shi ba so ka je za ka yi boko zalla. Yawa, a wancan lokacin in ban iya mantawa ba, Allah ji kansa da rahma, yana cewa da aka ce masa ga makaranta za a je a yi tsari, to sai ce a shi kasan tsarinsa shi gida ma ya bari a kai shi bara gabas. To kaga sai ga ce ga wata makarantar boko za a baka certificate, to shi bai wayi gari da wannan ba. To amma dai sai aka ce masa, sai ce ana Muhammadiyya a ciki. Yau da wannan kalmar ya amfani, ba Islamiyya ba, shi Muhammadiyya, ma'ana akwai Qur'ani, hadisi da fiqhu da abubuwa. Aka ce masa ana yi. To da haka wannan sai ba dama na fara primary a nan Sani Mai Nage, Muhammadu Islamiyya take gidan Rabi Speaking. Sai ya zanto primary shi nake zuwa da yamma. To tun da yamma nake zuwa, ke da safe zan je makaranta Alƙur'ani.
Ƙwarai da gaske.
Idan na taso ƙarfe 11, 12, so kuma za a zo ka yi wanka, ka ci abinci, ƙarfe 1 da an yi sallah sai ka tafi makaranta ta primary. Shi kuma sai ƙarfe 5:30 zuwa 6 ko kafin magariba, wani abu makamancin haka. Sai zanto ana yin can, wannan ma kuma ana yi. To wannan ta ba da dama aka haɗa karatun guda biyu, ga na zamani, duk da shi ma ba boko ba ne zalla, kai a ce masa Muhammadiyya ne, sannan kuma ga na Alƙur'ani wanda kuma shine asali. Da haka da na gama firamare a Najeriya na haɗa firamare guda biyu. Wani zubin ina je Kazaure, so nakan je in shiga firamare tunda ita ma ta gida ce. A nan ana kiranta Walawa Islamiyya Primary School. Na je hutu ko na je wani zubin, tunda da yaranta ba wayo, sai wata 2, 3 zan je can in je makaranta, nan ma zan je makaranta.
Ya salam.
Da haka kusan firamare biyu na haɗa a lokaci ɗaya. Na samu kaina a nan to zan yi, na samu kaina a can shi ma zan je wannan makaranta. To haka cikin ikon Allah har na gama primary school. Na fara a 1992. Na gama 1998.
Ya salam.
So wannan ta bani dama na ci jarabawa da ake ta common entrance, sai na tafi makaranta ta gaba. Secondary school, Government Arabic College Gwale. A shekara ta 1998 kenan, wanda ban gama ba sai shekara ta 2004 daidai. So da haka kafin in kai ga gama sakandare a ce an sake ni na dire, kamar da ake cewa sakandare in dire. Yawwa, to na Alƙur'ani ya zama ya zo hannu.
Yes, masha Allah.
Ya samu. Da haka sai ka ga hasken Alƙur'anin yana ƙara haskaka maka waɗancan sauran ilimai da kake ƙoƙarin kokawa ka fahimce su. So wannan haka na samu kaina wannan a iya mataki na Secondary school kenan. Kenan kaga ga Qur'ani ya samu, sannan kuma ga certificate na primary ya samu, ga kuma certificate na secondary school ya samu.
Allahu Akbar.
So Alhamdulillah, wannan shine a gaba ta farko kenan, kafin kuma mu je karatu na gaba wanda in lokaci ya bamu dama.
Masha Allah. Eh, ina ga kai tsaye kawai mu shiga.
To shikenan. To cikin ikon Allah, bayan na gama secondary school, kuma ga Qur'ani ya samu a ɓangare ɗaya, to sai na yi sha'awar in shiga diploma. Sai na fara yin diploma a makaranta da ake cewa legal. Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies kenan. Sai na tsinci kaina a tsangaya da ake koyar da shari'a da aikin lauyanci. Da haka na je zan koyi ɓangare na shari'ar musulunci. To kenan kaga abin da zaka iya cewa shi wannan ɓangare na shari'ar addinin musulunci, wato na fara sauka daga layin Arabiya zalla. Domin kana magana combine za ka yi. An cewa shari'a and civil law suke ce masa. Ma'ana za ka karanta shari'ar musulunci, mai Allah da manzansa da malaman fuqaha suke magana akai, ka kuma ka zo ɓangare na abin da shafi common law, dokar ƙasa. Ita ma me take cewa. To wannan duk da mun samu ƙalubale na rashin ƙwarewa a turanci a wancan lokacin. To amma cikin taimakon Allah da jajircewa da aka yi da ƙarfafa gwiwa da muka samu daga magabata, haka aka dage kuma aka kammala lafiya. Da haka na kammala diploma a tsangaya ta shari'a da koya aikin lauya a shekara ta 2006. Har ila yau wani ikon in Allah da nake so in gaya maka, ita wannan diploma har na gama ban kai shekara 20 ba a duniya.
Allahu Akbar.
Har diploma.
Allahu Akbar.
So da haka na gama a shekara ta 2004 na fara, na gama shekara ta 2006. So bayan na gama wannan diploma, kaga yanzu a dokar ƙasa ma'ana zan iya zama alƙali kenan. Za a iya ta'ayirin ka ka zama alƙali wanda za ka yanke hukunci. To bayan na gama wannan sai na koma gaba ɗaya Kazaure, jihar Jigawa da zama gaba ɗaya. So wannan ta bani dama komawar da nai, sai nake ganin me ya kamata in yi. Zaman da nai ana na samu darussa cewa ya za a yi nima in ba da gudunmawa wajen taimakawa ƙanana da ƙanne su haddace Alƙur'ani mai girma. To wannan ta sa na fara tunanin ina komawa, sai na fara tunanin bisa ga jagoranci na yayana da Abdulkadir Sale Kazaure, sai na fara assasa makaranta tahfizul Qur'an. Sa mata suna Rawdatul Atfal li Tahfizul Qur'an. To wannan makaranta muka fara ta a wannan shekara kamar ta 2006 zuwa farkon 2007. Na karɓi certificate ina sai na koma can. To wannan muka ci gaba da ainihin wato ƙoƙari da dukufa wajen ganin ƙannenmu sun haddace Alƙur'ani mai girma. Kuma alhamdulillah cikin ikon Allah, kafin dai duk da ban daɗe ba, shekara 2 ko zuwa 3 ne gaba ɗaya na bar ƙasar na tafi karatu. To amma dai alhamdulillah na samu ci gaba. Na fara da aji guda ɗaya ne, Malam Usman, da yara da ba su wuce guda 25 ba. So amma cikin ikon Allah, cikin shekara ɗaya biyu, ta yadda Allah ya sa mu abin albarka, sai gashi ana ta buƙatar aji na gaba. To ni kuma ina ganin ka tsare karatun yayi kyau shi yafi ba ka ɗeba da yawa ba. So da haka na matse nan ba na ce wannan sai sun kai inda nake ganin ya kamata su kai, sai in buɗe aji na biyu ƙannan su kenan. To wannan cikin ikon Allah ana haka. To kuma muna karatun Qur'ani har ila yau dai, kamar nake so in gaya maka, ba mu bar karatun Alƙur'ani ba. Ma'ana ko da na yi sauka na yi abin nan, to ina komawa wajen malamai kuma wajen karanta Alƙur'ani ɗin da tajwidi da ƙa'idojinsa yadda ya kamata. To wannan ta bani dama sai ce ganin to bari in gwada musabaka tun a shekara kamar ta 2004 ko wani abu, muna gwadawa kamar wasa ta makaranta dai haka haka dai, ba a jin ɗuriyar mutum. So amma daga baya, bayan na gama diploma ina koyarwa, to sai na samu dama da yanzu ƙara zagewa in koyi karatun yadda ya kamata da ƙa'idojinsa. Wataƙila na canja riwaya ma tun daga wannan lokacin na fara komawa Hafsu, in san menene bambancin, ya ƙa'idojin suke. Wanda cikin ikon Allah sai na yi musabaka a shekara ta 2006, so ban fito ba inda na je. Shekara ta 2007 na sake yi. Da ya sake yi, ina ji a mataki na izifi 20. To sai Allah ya maɗaukakin sarki ya kaddara sai na yi na biyu a jihar Jigawa. To haka dai na sake dawowa shekara ta 2008, ma'ana ban haƙura ba, saboda a wannan gabar nake so in ƙara jan hankali na 'yan uwana, musamman matasa da masu tasowa, cewa malamai suna gaya mana cewa wato mu yi musabaka dan karatu.
Ba mu yi karatu don musabaka ba.
Akasi kenan.
Yawwa. Ma'ana zan shiga musabaka ne da niyyar da zimmar mai don ta koya min karatu.
Ya salam.
Sawa'un na ci kyauta, ban ci ba, in dai na koyi karatun, alhamdulillah. Ai buƙata ta biya.
Ƙwarai da gaske.
Yawa, to wannan ya zanto shine niyyarka, ba dan wani abin duniya za a baka ba ko wani abin. Duk da wannan din ma, in Allah ya kana da rabo, Allah sai ya baka. Amma ya zanto nufata ka shiga ne dan ka gyara karatu. Saboda Malam Usman, ni dai a fahimta ta, ban san wata hanya da ake bi a gyara karatu.
Ya salam.
Na ce a gyara karatu, bana nufin zalla hadda kaɗai. Ma'ana a saita baki, a gyara makharij, a iya furta kalmomi na Alkur'ani mai girma da yanayin waƙaf da ibtida da ada'i irin harkar musabaka ba.
Ya salam.
Domin a nan ne, Malam Usman, kaɗai kuskuren ka ake so a gano.
Ƙwarai da gaske.
Eh, ba in kai daidai ba mai maka magana. Amma kuma za ka yi kuskure kuma sai a ce to an samu abin magana.
Ƙwarai da gaske. Ya salam.
So kai kuma dole za ka riƙa kaffa kaffa, to a ina zan samu daidan, ya daidan take, sai ka bazama wajen malamai. Kaga ilimi yana ƙara buɗewa, ana ƙara samun ulum ƙwarai da gaske.
Ya salam. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. To Allah Ubangiji ya saka da alheri. Ina ga duka duka a nan za mu tsaya.
Amin, amin. Na'am.
Lokaci ya riga ya kawo jiki.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Masu kallon mu da sauraron, musamman masu bibiyan mu a shafin mu ko channel ɗinmu na YouTube a AD Plus Hausa, da kuma masu sauraron mu a manhajoji na sauraron sauti irin su Apple Podcast da Spotify, da kuma masu bibiyan mu a shafuka ko dandalin mu na sada zumunta, da kuma waɗanda ke kallon mu a Africa TV 3, da kuma sauraron mu a Salam Africa Radio mita 104.7 zangon FM. Nake cewa a nan shirin Alaramma Podcast zai da sa'aya. Babu abin da za mu ce sai godiya ga Allah Subhanahu wataala mai kowa mai komai da ya nuna mana farko da kuma ƙarshen wannan shiri. Godiya da jinjina ga baki ɗaya zuwa ga musamman shi babban bakon namu, Dr. Alaramma Shamsu Lawan Yahya, da ya shigo cikin wannan shiri. Sai godiya ga shugabannin shirin gabaki ɗaya, tun daga Dr. Sani Musa Magawata da kuma Dr. Umar Alhaji Yusuf, sai shugaba kwata-kwata Dr. Habib Tijjani Tahir. Godiya da jinjina ga shugaba a ɓangaren abin da ya shafi injiniyanci gabaki ɗaya, Ammar Muhammad Suleiman, da kuma waɗanda suke mara masa baya gabaki ɗaya. Ni da na gabatar, Usman Muhammad Alhassan, nake cewa kar ku manta da sharing da subscribing da kuma liking na wannan shiri mai albarka. Mu kasance lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.